Ne mafi yawan malaman sunna sun ce mafi dacewa shine daren 27 ga watan Ramadan. So kaga kenan yau muna yaushe? Muna 26 ko? Da rana ta faɗi, in akwai yadda za a yi ka zabura, don wannan shine daren 27. To akwai dalilai da aka samu daga hadisan manzon Allah. Akwai dalilai da aka samu. Don misali kamar hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yake cewa aqbala nabiyullahi musri'an, akwai ranar da muna zaune sai ga manzon Allah da sauri ya taho, wa nahnu qu'udun, duk muna zazzaune. To abinda duk yasa kaga manzon Allah ya zo da gudu, hankalin sahabbai sai ya tashi. Ba su taba ganin manzon Allah ya irin wannan saurin ba, hatta afza'ana sur'atuhu ilaina, saurin annabi sai ya razana mu. Saboda haka lokacin da annabi ya ƙaraso gare mu, sai muka je yana cewa qad aqbaltu ilaikum musri'an, kun ga na taho ina saurin zuwa gare ku. Abin da yasa ni saurin nan, li ukhbirakum bi lailatul qadri, don in ba ku labarin ga daren. Amma duk saurin manzon Allah, Allah ya fi shi sauri. Yace fa nasitu, sai na manta kafin man karaso. Na manta fi ma baini wa bainakum, tsakanin gidana in iso din. Kun ga saurin nan? Suka ce mun gani. Ce to na manta, na manta. Saboda Allah bai yadda a sanin ba, Allah bai yadda a sani ba. Sai manzon Allah ya ce to faltamisuha fil ashr al awakhir, amma akwai abin da bai fita daga ilimi na ba, na dai san a goman ƙarshe ne, saboda haka ku ta nema a goman ƙarshe. To wannan hadisin ya zo ta riwayar al-Imam Ahmad, yana al-Musnad, kuma yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Akwai kamar misali riwaya ta al-Imam Ahmad inda Abdullah bin Abbas ya ce annabi ya taho da sauri hatta afza'ana min sur'atihi, falamma intaha ilaina qala ji'tu musri'an ukhbirukum bi lailatul qadri fa unsituha. Wancan riwaya ce fa nasituha, sai na manta. Riwaya ta bifa ya ce sai aka mantar da ni. Waye mantar da shi? Allah Tabaraka wa ta'ala. Mantar da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa unsituha baini wa bainakum walakin iltamisuha fil ashr al awakhir, sai ce min Ramadan, a kwanaki 10 na ƙarshe, sai ce a watan Ramadan. To waɗannan hadisan da aka samu daga Abdullahi bin Abbas, akwai riwaya mai rauni wanda shine za ka gani a takrijin inda ya zo a silsilatu da'ifa a hadisi na 6338. Amma ba shakka hadisin ya inganta, labarin ya tabbata ta riwayar da aka samu daga Abu Huraira, wanda hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadl lailatul qadri wal hasi ala talabiha, hadisin 1166, hadisin Abu Huraira. Wani hadisi ya inganta daga manzon Allah. Idan ma wancan hadisi na Abdullah bin Abbas malamai an samu waɗanda suka raunana, wannan hadisin na Abu Huraira, manzon Allah ya ce uritu lailatul qadri, ni an nuna min lailatul qadri, an nuna min a mafarki, na gani na sani. Kaga kenan Allah ya sanar da manzon shi. Ya ce to thumma aiqadhani ba'du ahli. To dama shi annabi idan ya kwanta ba a farkar da shi, babu mai tada manzon Allah, saboda baccinsa ma wahayi ne. Idan ka tada shi ka katse saƙon da Allah yake isarwa ga zuciyar shi. Saboda haka Allah yana turo saƙo yana ta sauka a zuciyar manzon Allah. Saboda haka in ka dubi rayuwar annabi, in ka dubi tarihi, zaka ga akwai lokutan da sahabbai suna masallaci sallar asubahi, ga rana za ta fito, manzon Allah bai fito daga gida ba. Ya yi alwalar, ya zauna jiran a yi sallah, Bilal ya zo ya gaya mishi, sai aka ga manzon Allah gyangyaɗi ya ɗauke shi, ba wanda ya isa ya tada shi. Dole za a bari sai ya farka ya zo ya ba da sallah. Saboda ka can jimawa sai ga manzon Allah ya taho masallaci da sauri, ga rana tana neman fitowa. Manzon Allah ya gaggauta ba su sallar asuba, sai ya ce kun sa abin da ya faru? Ka ce ba mu sani ba. Ce bacci ne, Allah yake min bayani kuma na gama Allah a mafarki. So wannan shi ya nuna maka cewar idan annabi yana mafarki ba a farkar da shi. To shine sai annabi ya ce an nuna min lailatul qadri thumma ayqadhani ba'du ahli.
Sai wata daga cikin